Yawwa, ba wai Iran ba su ka fara kai ma Isra'ila hari ba, Isra'ila suka fara kai hari. Bayan sun kai hari, su kuma Iran suka kaddamar da nasu. Sannan kuma yau wai gashi wai Isra'ila wace wai take cewa wai abin da take da shi na makamai, in America ba ta taimaka mata ba, yaƙin nan nan da kwana 12 Allah kaɗai ya san raunin da za a mata. Saboda haka gwamma ma a daidaita. Wai Iran gwamma ta sallama. Iran ɗin da kuka raina, Iran ɗin da kuke ganin kun fi ƙarfinta, yau Allah ya fito da ita a idan duniya, bata takale ku ba. Kun tsokane ta duk inda za a tsokana. Kun zo akan maganar nukiliya, ko kuna da shi, kun ce ita kar ta yi, tana ce muku shikenan shikenan, ana ta sulhu, amma kun kai mata hari. To yau an zo base ɗinsu, akwai Air Force base na sojojin Isra'ili. Jiya an harba makaman Fatah, sun yi ratsa-ratsa da su. Akwai a wani gari Haifa, a kudancin Haifa ɗin akwai refinery ɗinsu babba. An harba makami wani super hypersonic, ya yi kwatsa-kwatsa da refinery, dole an yi shutdown ɗinta. Su sun ɗauka da ake maganar Iran, Iran ba Hezbollah ba ce, Iran ba Hamas ba ce, ita ƙasa ce mai zaman kanta. Mutane da yawa sun ta maganan an kashe shugaban Hezbollah sai Nasarallah, Iran bata kai hari ba. An zo an yi ma Hamas, Iran bata kai hari ba. Ai Iran in ta kai hari a lokacin za a ce ta sa baki a abin da bai shafi ƙasar ta ba. Amma yanzu da aka kai mata hari fa, to ta bi ka'ida na alƙanunu duwali, doka ce na ƙasa da ƙasa, in an kai maka hari ka kare. Al'ainu bil ain da muka karanta ɗazu, ido daidai yake da ido. Ba inda aka ce wai mutum ya zalunce ka, ya zama maka da iya tsiyaye maka ido aka ce ka ƙyale, ba inda aka ce in yayi ka yi karama, ba ce wai ka ƙyale ka ce wai shikenan babu komai ba, ba yadda da wannan ba. To saboda haka yanzu haƙƙi ne na musulmi sun sani. Muna cewa Allahumma izal islam wal muslimina wa zal shirka wal mushrikina wansur adaka wa duk wannan wansur adaka wa addin. To yanzu wajibi ne ga duk musulmi mai hankali ya ce Allahumma a izzal Iran wal Iraniyin wa zillal Isra'ila wa Isra'iliyin. Wajibinka ne, ba wai option ba ne, dole ne ka taimaki ɗan uwanka wanda ake zalunta. Annabi cewa ya ansur a haka zaliman au mazluman. Shi wanda aka zalunta zaka taimake shi ka kwato mai haƙƙin shi da gurin wanda aka zalunta. Iran su aka tsokana, su aka zalunta, aka she mata manyan sojoji, ana ganin ba za su iya ba. To sai Allah ya shiga musu. Shi kuma dama Allah haka yake al'amarin shi. Lokacin da kake ganin ka fi ƙarfin wani, ko zaka iya kaza, ko zaka ce mai fuska, sai Allah ya kare shi. Yasa Allah ya ce wa sahaba annabi wala tahinu wala tahzanu antumul a'launa. Kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, haƙiƙa ku ke da nasara in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. So da haka Iran wallahi bayan da suka ɗauka haka Nijar take, haka Iran take ba, ba haka take ba. Mu wajibi ne muna tare da waɗanda aka zalunta, muna tare da Iran, ba za mu ɓoye ba. Ba mutum ya ce mana 'yan shi'a ba, in mutum ya ga dama ya ce ni awwal na zama usulul kafi, karewa shi'a kenan ko, to na yadda. Amma akan gaskiya in ta zo sai mun faɗa. Kuma su san cewa da su magoya bayan su na nan da magoya bayan su na waje su American, su san cewa Sayyid Ali Khamenei ba Saddam ba ne, Sayyid Ali Khamenei ba Gaddafi ba ne, Sayyid Ali Khamenei ba Ali Abdullah Saleh na Yemen ba ne, Sayyid Ali Khamenei ba wannan na Lebanon ba ne. A'a, shi Sayyid Ali Khamenei ayatullahi ne. Tun daga yana matsayin hujjatullahi, hujjatul Islam, wanda a ka'ida in ka gan shi salma shi ita kawai tambayi duk abin da ka so na addini zai baka ansa, har ya kai mustawan ayatullahi. To dama shi Allah haka yake, duk wani abu na addini wanda zai nasara sai ka ga tafi da Ali. Manzon Allah yana da aliyun shi, shine sai na Ali. Shehu Usmanu yana da aliyinsa, shine Aliyu Jedu. Shehu Ibrahim yana da aliyun shi, shine Sayyidi Ali Sisa. Shehu Tijjani yana da aliyun shi, shine Shehu Ali Tamasin. Saboda haka duk wani wanda ya zo a irin wannan lokacin, to wannan aliyun zai shafe shi. In Allah ya so yarda kuma nasara tana tare da Iran insha Allah. Ba wanda zai fusata mu mu ke faɗin gaskiya wai don fushi mu ce a mu ƴan kaza ne, ba za mu ce mu ƴan ko ina ba ne, mu musulmi ne. Amma duk wanda ya zalunci to za mu ce wane ya zalunci, kuma sai mun yi insha Allahu addu'a mun yi magana akai. Yawwa, saboda haka Iran ba Syria bace, Iran ba Iraki bace, Iran ba Saudiya bace, ba Yemen bace, Iran Iran ce. Kuma shi Sayyid Ali Khamenei ba Saddam ba ne, shi Sayyid Ali Khamenei wakili ne na Allah a wannan lokacin, ko kaso ko kakaso haka ya bayyana. Allah ya saka mu Dr. Ahmad Gumi da Alhairi. Na ji hiran da aka yi da shi bayani gamsashe.
Sai dai mutum ba gaskiya yake so ba. Yalle ya haifi ɗan gidan Malam Abubakar Gumi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malai ce fa masda'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sahi ya kai abokina azzubabu quda, fa masda'a bai sami ikon ya shinahu ya kunyata annabi ba. Kuda ya taba jikin annabi ba a taba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama jikin shi kuda bai sauka. Idan ka ce kai daidai kake da annabi, to sai a tambaye ka, shin guda na sauka a jikinka ko bai sauka? Wani kuda ya fi sauka a jikin shi ma fiye da mangwaro saboda datti. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuda bai sauka a jikin shi sallallahu alaihi wasallama. Shine malaki cewa fa masda.